Kai. Osi ba sani ba sabo kenan mai daidaita al'amura. Kaga yadda suka yi tsif duk rawar kanku gabaki ɗaya ya sauke muku ita, sai ka ce ba mutane a gurin. Jiki ya gaya muku. Saboda haka yanzu abin da nake so sai mu tattari mu haɗa kawunan mu, ko ba haka ba? Ni na jajanta muku in muku ya jiki, ku kuma ku jajanta ku yi min ya aljuna saboda abubuwan da na kashe.
Ko wallahi ko arzikin da ka tara gaba ki ɗaya na gidan duniya ne ka je kai belin mu a gurin nan, ni ka gani ko a jikina.
Ko a jikinki har da bulala osi? Ah, kaji. To, a yanzu ku sani kuɗi sun ƙaru. Kuɗi na yanzu sun kama sun tashi sun zama ₦1,525,000 har da kuɗaɗen da na belinku. Kuma ku san cewa waɗannan kuɗaɗe bashi ne a kanku, kowace sai ta biya shi.
Alhaji.
Na'am.
Au kana nufin kuɗin da ka je kai belin namu ma mu za mu biya shi?
Ko za ku biya rance ne? Ba zan saurara.
To ai shikenan, wanda ya sa ka kayo belin namu sai ya biya ka.
To, kai fa ka kai mu gurin nan fa.
Halinku ne ya kai ku. Ah, zama da maɗaukin kanwa.
Allah shi ya san sirrin ɓoye.
Zai kuma tona ba.
Wa?
Kai, kaga, a abin da nake so yanzu ku tattara hankalinku ku sani. Ba wai kun ga na tattaro magana daga can na ce a dawo ba. To ba fa na bar magana ba ne, tana nan, kes ɗin yana nan. Kawai gani ne waccan doguwar hanya ce zan ɓata lokaci kuma zan kashe kuɗi fiye da baya da bana tsammani. Gwara in da nan in solve ɗin abuna a cikin gida. Ko ba ka ba? Saboda haka ku san da sani sai an fito min da kuɗi na, babu gudu ba ja da baya wallahi. Kai ba ka ce ka yi boko ba?
Kwarai, I was 1988 lokacin ne karatu a Dala ake koya mana, turawa ne suka zo bayan 5 yake mana abacha ta ɗauke ta ɗuba kaina.
Gaba ɗaya.
Ras.
Hudu a kwashe a zuba wata hudun, nawa kenan?
Ya zama takwaskwas kenan.
A'a.
Kwarai.
Amma kai jahili ne.
Wa?
In ba jahili ba wa ya gaya ma lissafin haka yake?
Lokacin da turawa suke tara mu ne suke gaya mana.
Ba laifinka ba ne, ba ka da ko sisi. Ai babban haɗa lissafi ya zama cewa kana da abin da za ka tara ka lissafa ka irga ka tasha, amma kai ka zama tulun bubulgu, ba abin da ka sani kuma ba zai amfane ka da komai ba.
Wa?
Ba laifinka ba ne.
Haka ne.
Yauwa. Ka gani abin da nake dubawa yanzu, kuɗin nan sun ninku su uku, ko da na mallake su 200,000 biyu, 800,000 kenan.
Haka ne.
Haka zancen yake ko ba haka ba? To abin da yake kawunan ku kenan, ɗaya bayan ɗaya ku saka a kanku ku sani. Eh, shine zance. Gyatta min nan shige da Allah da Annabi. Ina da ina tafi ina.
Za ku dafa hannunku a nan gurin. Ɗora hannunku hannu biyu akan madubin nan. A ai ɗora zaki ita ta ce tukunna. Ɗora sosai akan gilas. Ta ɗauke, ke ɗora naki. Sanaki. A ki kwantar su sai sun gani tukunna. Sai sun tace. Ba su gani ba. Sai sun tace ɗora. Ta ɗauke. To sanaki. A bai hau ba, ai kanka ta wuce ka ɗora. Ɗora akan gilas madubi. Duka biyu. Wai kamar kai na rage? Da ɓarawon gida gunda na waje.
A ni a guri na babu gwara.
Ban aron kunne ka ji. Da lokaci yayi ka yadda na umarce ka, za a danka maka su a hannunka. Duk tsawon daren yau kar kai bacci.
A ai ko lagatik za a yi min. Matsawar ba kuɗi na na jiya a hannuna muraran ba, ba abin da zai sa ni bacci.
To abu na biyu, yau kada ka kwana ɗakin kowace mace. Sannan kada wata mace ta kwana ɗakin ka. Kuma duk motsin da zaka ji da daddare kar ka tashi kuma kar ka leƙo don ganin abin da ke faruwa. Kai na rage ko in yi taka zubar ne wai.
Me kenan? Ka mun buɗe min shi in fahimci me kake nufi.
Wai da in kashe ɓarawon shi ma ya rasa, kai ma kamar da ya kwashe wajenka.
Kar kai mun wannan gangancin, kai kan mun ganganci wallahi raina zai ɓaci. Abin da nake so in nuna maka, kuɗi na na ji su a hannuna tukunna muraran ya so duk abin in akwai abin da ya fi kisa ma ka je kai ba abin da ya shafi.
Ku yi kamar ɓarawo a cikinku. Algungumai ne. Za mu gauraya.
Wallahi na gane.
Na rage? Kai kamar kuɗinka aka ɗauka.
Ni fa an cuce ni fa. Ni fa wallahi cuta ta ake. Saboda duk masifu kala kala ni ga.
Sai ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara.